لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُم بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَّحِيمٌ.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku barka da zuwa da wannan shiri namu mai suna Dausayin Sunna. Idan ba a manta ba, a shirye-shiryenmu da suka gabata mun tattauna akan sunna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ji bayanan da malamai suka yi mana dangane da mahimmancin sunna da rubutun sunna, ya aka yi aka rubuta sunna, an ba da izini ne ko ba a ba da ba, a zamanin manzon Allah ne ko daga baya ne, ko duka zamummunan da suka wuce dukansu an rubuta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya gabata bayani daga malamai. Yau ma kamar kullum muna tare da bakinmu Malam Nasir Imam daga hannun dama na, Malam Nasir Abubakar Saleh. Malam Nasir, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Daga hannun haguna ina tare da Malam Ahmad Atiq, shi ma ɗaya daga cikin bakinmu ne na wannan shiri. Malam Ahmad, barka da zuwa.
Barka dai, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa. Za mu ci gaba da ku a wannan shiri namu na yau wurin tattaunawa wani irin gudunmuwa magabata suka ba da dangane da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An tattauna a baya akan gudunmuwan da suka ba da. Yau kuma muna so mu ji shin waɗannan sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayansu sun yi rubutu akan sunnan manzon Allah ko ba su yi rubutu ba, wani irin rubuce-rubuce suka idan sun yi rubutun. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba zan bar ku tare da malamanmu. Da farko zan fara da Malam Ahmad dangane da ƙarni na farko, ma'ana zamanin Annabi kenan, lokacin sahabbai. Me za ka iya ba mu bayani dangane da rubutun hadisi a cikin wannan lokaci?
Na'am, to alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda tambaya ta gabata daga Malam Abdulmajid mai gabatar da wannan shiri, wace irin gudunmawa ce sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka bayar wurin tattara sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kare ta daga duk wani abu da zai iya zuwa ya ainihin wato illanta ta? Lallai sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi iya ƙoƙarinsu kuma sun taka rawar gani wurin tattara sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye ta. Kamar yadda ya gabata, tun a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun kasance suna rubuta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ƙoƙari da suka yi kusan shine asasi na farko na fara tattara sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo a bayansu akan wannan ƙoƙari da suka yi ya gina nashi.
Ya gina nashi ne.
Na'am. Daga ciki akwai hadisin Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, wanda yake cewa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda shine khalifa na farko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aike shi ya tattaro sadaka ta zakka da musulmi suke fitarwa a lokacin shi. A lokacin sai ya rubuta mai wata takarda wadda a ciki yake mai bayanin hukunce-hukuncen wannan zakkar da ya aike shi ya tattaro ta. Kaga wannan yana nuna mana cewa Abubakar Siddiq shi ma ya rubuta wani abu kenan na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin waɗannan bayanai da ya mai na hukunce-hukuncen zakka hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke bayani akan musamman dama zakkar ta dabbobi ce wadda ya aike shi ya tattaro, yake mai bayanin akan irin yadda ya kamata Ya mu'amalanci wanda zai je an san zakka a wurinsu, da kuma irin nau'o'in dabbobin da ake karɓa na zakka, da a cikin wannan takarda ya mai bayani.
Ake karɓa
Wannan misali na farko kenan.
Gaskiya ne.
Misali na biyu shine a hadithin da aka rawaito daga Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, wanda Wahab ibn Abdullahi Suwa'i, Abu Juhaifa kenan, ya rawaito, yake cewa wata rana ya tambayi Aliyu dan Abi Talib cewa shin kuna da wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ku da shi, ya ba ku na ilimi wanda bai ba wa sauran mutane ba? Aliyu dan Abi Talib ya ce mai babu wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance su da shi a matsayinsu na sahabbai ko kuma a matsayinsu na wato 'yan uwan shi waɗanda suke dangin shi.
a matsayinsu na sahabbai ko su musulmai ake nufi? 'Yan kusa da dangin manzon Allah.
Domin akwai waɗanda suke yaɗa waɗannan raɗe-raɗin cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware dangin shi, Ahlul Baiti kenan, da wani abu na ilimi wanda sauran sahabbai ba su sani ba, musamman ma Aliyu dan Abi Talib.
Akan ya ware danginsu. Su ba su samu ba. Na'am.
To gashi Aliyu dan Abi Talib yana ƙaryata wannan magana, yake cewa babu wani abu da manzon Allah ya keɓance su da shi. Yace face illa wata fahimta da Allah subhanahu wataala yakan ba wa mutum ta Alƙur'ani. Sai ya can ya ce kuma sai wani abu da ya rubuta a cikin wata 'yar takarda da yake adana da ita a cikin wato gidan takobin shi, wanda a cikin wannan takardan akwai bayanin diyya da kuma bayanin cewa ba a kashe musulmi da idan ya kashe kafiri. Bayanin wasu hukunce-hukunce ne a ciki ya rubuta. Yace wannan shine kawai abin da ya san yana da shi a ajiye.
Wanda ya rubuta.
To kaga wannan shi ma yana bayan misalin rubutu yawa da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi.
Rubutu kenan ko? A zamanin suka yi. Gaskiya ne.
Sai misali na gaba wanda shine wata sahifa, ma'ana wata takarda kenan da Abdullahi dan Amr dan As shi ma yake adana da ita a wurin shi, wadda ake kiranta da as-sahifatu sadiqa, wanda al-Imam Ahmad ya rawaito wannan sahifa a cikin Musnad ɗin shi.
Na'am.
Ita ma a ciki
To malam, in an ce sahifa ana nufin falle ƙwaya ɗaya kenan ko takarda, ko me suke nufi da sahifa a wancan lokacin?
ma'ana kamar wata 'yar takarda dai da aka rubuta wasu bayanai a ciki, ita ce sahifa.
Na'am.
Na'am. A lokacin akwai ɗalibin shi Mujahid yake cewa wata rana ya je wurin Abdullahi dan Amr dan As, sai ya ɗan laluba gefen shi haka, sai ya ji wata takarda.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce mai wannan menene? Sai ya ce mai ya bari dai haka, yana ƙoƙarin ya hana shi ya ɗauka. Sai ya ce mai kakka ɓoye min wani abu na ilimi mana. Sai ya ce mai to wannan wata takarda ce da ya rubuta wasu hadisai da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin, ma'ana kai tsaye ya ji daga manzon Allah ya rubuta waɗannan hadisai.
Sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ya rubuta su. Na'am.
Shi ma kaga wannan yana nuna mana cewa ashe sun kasance suna rubutawa din tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Sannan daga ciki wasu daga cikin sahabbai sun kasance suna rubuta hadisai su aika ma ƴan uwansu, kamar yadda Zaid dan Arqam ya rubuta wasu hadisai ya aika zuwa ga Anas dan Malik.
alaihi wasallam.
Yawwa, shi ma ya tabbata ya zo a cikin ruwayoyi. Sannan wani sahabi da ake kiran shi Usaid ibn Hudair shi ma ya rubuta wasu hadisai ya aika su zuwa ga Marwan ibn al-Hakam. Duka waɗannan al-Imam Darimi ya kawo su a cikin sunan ɗin shi da kuma ainihin al-Khatib al-Baghdadi da ya hakaito waɗannan asar ɗin a cikin littafin shi Taqyidul Ilm.
Malam, kwanakin baya a Kwanakin baya a cikin bayananku kukan mana ishara ga wasu daga cikin abubuwan da kuke naƙaltuwa ku ce wannan ya inganta ko kuma wannan bai inganta ba. Duka waɗannan bayanan da ka koro dukansu suna da inganci?
Na'am. Ƙwarai da gaske, da hadisai ne ingantattu, dan da yawansu kamar hadisin Anas, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahih ɗin shi, da kuma wannan hadisin shi ma na ainihin wato Ali bin Abi Talib, shi ma Imam al-Bukhari ya rawaito shi.
Na'am. Da kyau. Ma'ana wannan dangane da sahabbai kenan.
Ƙwarai da gaske.
So mai kallon mu zai so ya je to su 'yan bayan sahabbai su ma sun yi abu makamancin haka.
Na'am.
Za mu ji wannan bayanin daga Malam Nasir dangane da tabi'ai, tunda su ne ƙarni na biyu ko malam bayan sahabbai.
Bismillah Rahman rahim wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kamar yadda Malam Ahmad ya yi bayani cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun ɗauki wannan tsarin na karɓar sunna daga wurin manzon Allah da kuma samun misalai na waɗanda suka rubuta ta a rubuce. Wannan ya sa waɗanda suka biyo bayan sahabban manzon Allah, su ne tabi'ai. A farkon al'amari su ma sukan yi karatu su karɓi sunna daga wurin sahabban manzon Allah kamar yadda sahabbai suka karɓi sunna a wurin manzon Allah kai tsaye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Sannan bayan sun karɓa daga wurin sahabbai, su ma a cikinsu an samu waɗansu wanda sun rubuta waɗannan sunnar hadisan da suka karɓo a wurin malamansu, ma'ana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Su rubuta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa su da yawa an samu daga cikinsu waɗanda suna da waɗannan sahifa ɗin. Ana suna da wani littafi wanda wasu takardu wanda sun rubuta wasu abubuwa na sunnar manzon Allah, sun tattara su a wuri ɗaya kamar matsayin wani littafi. Daga ciki akwai sahifa ta Sa'id ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, wanda shi ma yana da wannan sahifa ɗin wanda ya rawaito hadisai daga wurin Abdullahi ibn Abbas da kuma wasu daga cikin sahabban manzon Allah. Haka kuma akwai sahifa ta Mujahid, al-Imamu Mujahid ibn Jabr, wanda shi ma yana da wannan sahifar wanda ya rubuta hadisan da ya rawaito daga wurin malaman shi cikin sahabban manzon Allah, musamman Abdullahi ibn Abbas, Allah yadda da shi. Sannan akwai sahifa ta Hisham ibn Urwa, wanda shi ma ɗin ya tattara wa'annan daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya rawaito daga wurin sahabbai, ya tara su a wuri ɗaya, wanda shi ma duka ana kiransu kowanne da suna sahifa ta Sa'id ibn Jubair, sahifa ta Hisham ibn Urwa, sahifa ta Mujahid ibn Jabr. Kamar yadda wancan akwai sahifa ta Ali ibn Abi Talib, akwai sahifa ta Abdullahi ibn Amr ibn al-As da makamantansu.
Shi Mujahid wane ne malamin shi? Naga kai ishara da binnan shi.
Eh, shi ma Mujahid yana cikin manyan ɗalibai na Abdullahi dan Abbas, wanda duka sun yi karatu a wurin shi, sannan kuma sun yi ruwaya a wurin wasu daga cikin sahabban manzon Allah, ba wai su kaɗai daga ciki ba. Haka shi ma Hisham ibn Urwa. Da haka sun yi ruwaya daga wurin sahabbai, sannan kuma sun yi ruwaya daga wurin, domin kowanne zaka samu akwai wani daga cikin sahabbai wanda yake da ya fi lizimtar shi, ya fi ɗiban ilimi daga wurin shi. Da haka zai zamanto zai rubuta da yawa daga cikin hadisan da ya rawaita a wurin malamin nashi, wani kuma zai ƙara da wa'anda ya ji a wurin wasu da wa'anda ba shi wannan malamin nashi ba. Da haka duka wannan marhalar da aka faɗa ana kiranta da suna marhala ta taqyid, ma'ana a dai rubuta wani abu a tattara shi a wuri ɗaya. Sannan akwai marhala da ta biyo bayan wannan a wannan zamanin wadda ake kira ta da suna marhalatu tadwin, wanda ita kuma ƙoƙarin da aka yi a wannan lokacin ya zai a tattara sunnar manzan Allah a wuri ɗaya, wanda shine Imamul Bukhari ya rawaito daga cewa Abdullahi Umar bin Abdulaziz rahimahullahu ta'ala a lokacin khalifancin shi ya rubuta takarda zuwa ga Abubakar bin Hazm, wanda shine kusan za a ce gwamnan shi a Madina kenan, akan cewa a nemi duk wani hadisi na manzan Allah a tattara shi a rubuta shi a wuri ɗaya, wanda shine aikin da aka ɗora ma al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, wanda ya tattara wannan sunnar, aka tattaro malamai wanda suka haddace suka ba da abin da suka haddace, wayanda suka rubuta suka babba da abubuwan da suka rubuta, aka tattara sunna kamar yadda aka tattara Alƙur'ani a wuri ɗaya, sai aka tattara da yawa galibin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Da suka tashi tattarawan ba rubutaccen kawai suka abin nan ba, har da na saurare wanda
Eh, ba rubutaccen kawai aka tattara ba, an hada da wanda yake a rubuce, sannan kuma an nemi waɗanda suke da duk wanda yake da wani hadisi daga manzon Allah, domin sharaɗin da shi Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala ya sa cewa kada a karɓi komai sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai aka yi wannan aikin kuma a wani kamar yadda Imamu Ibn Abdulbarri ya naƙalto yau a cikin littafin Jami'u Bayanul Ilm, ya yi bayani akan cewa ya rawaito daga shi Imamu Zuhuri cewa Umar bin Abdulaziz ya umarci mu da mu rubuta hadisan manzon Allah, sai muka rubuta su littafi littafi, ma'ana bayan an yi.
Shi Umar bin Abdulaziz shi wane ne da yake ba da umarni
a lokacin? Shine khalifa na musulmi gabaki ɗaya, shine shugaba na al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Da haka shine ya ba da wannan umarnin. Da haka ya ce ya umarce mu mu rubuta, kuma sai muka rubuta shi daftar daftar, littafi littafi, bayan ba kwafi ɗaya aka yi ba, sai aka aika da kwafi zuwa ga da yawa daga cikin manya-manyan garuruwa na musulunci, kamar yadda aka rubuta kwafi na Alkur'ani aka aika da shi zuwa ga wa'annan garuruwa. Haka wannan ita ce marhala ta biyu, ita ce marhala ta tadwin.
Akwai marhala ta uku wadda ita ce marhala ta tasnif, wanda shine a zo a rubuta littafin a matsayin littafi da babuka, babin kaza, babin kaza, a tattara matsalolin tsarki a wuri ɗaya, na ibada, alwala da sallah da makamantansu a wuri ɗaya, azumi da makamantan wannan. Shine marhala ta tasnif. Da haka wannan ita ce marhala da ta biyo baya ta uku ta ƙarshe a cikin wayannan marahil ɗin.
Na'am, masha Allah. So yanzu dangane da waɗannan marahil ɗin, ita wannan ta ƙarshen ta uku, ita ma an yi ta ne a wannan zamanin da muke magana akan shi na tabi'ai?
Eh, haka, ita ma wannan marhalar an fara samun bayyanar ta a cikin wannan zamanin na tabi'ai.
Na'am.
Ba.
Masu kallon mu kenan, mun fahimci cewa sahabbai da tabi'ai sun ba hadisi kulawa ta musamman, kuma tun a wancan zamanin suka fara rubuce-rubuce. So wannan kamar wani ɗan tashe ne da malamai suka yi mana bayani akan shi, wanda za mu iya fahimtar cewa, malam, kamar akwai wani wallafe-wallafe kenan da aka yi a bayansu, tunda su ma sun fara rubutun kuma an fara harhaɗo abubuwan tun a zamaninsu. Amma kafin mu je kan tambaya na gaba wanda za mu yi ma malamanmu kan wallafe-wallafen da aka yi akan hadisai, za mu je takaitaccen hutu. Yanzu za mu dawo ba tare da daɗewa ba.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi takaitaccen hutu muna magana akan rubutun da aka yi a zamanin sahabbai da zamanin tabi'ai da suka biyo bayan su akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu za mu yi tambaya akan dangane da nau'ukan wallafe-wallafe da aka yi, malam. Shin akwai sun yi rubutu ne bai ɗaya, iri ɗaya gaba ɗayansu, koko sun nau'anta abin, ma'ana ba kala ɗaya suka yi rubutun ba? Ban sani ba ko malam yana da wani haske da zai ƙara mana akan wannan.
To, kamar yadda Malam Nasiru ya yi mana bayani kafin a tafi hutun rabin lokaci, kusan rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa ɗaukan salo mabambanta, kama daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa zamanin tabi'ai zuwa zamanin atba'ut tabi'in. A zamanin manzon Allah sallam kusan an takaita ne ga rubutu haka, kowa yana rubuta abin da ya sawwaka a gare shi. Wannan shi ita ce marhalatu taqyid kamar yadda ya kawo. Sai marhala ta biyu ita ce marhalatu tadwin, wanda shine ya faru a zamanin Umar ibn Abdul Aziz, wanda ya umarni da a tattara duk wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan ba tare da lura da wato kowane hadisi da matsalar da ya shafa ba. Ma'ana misali a ce hadisan tsarki a ware su a babi guda, hadisan sallah babi guda, ba haka aka yi ba. An haɗa ni kawai ga baki ɗaya, duk wani hadisi da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tattara shi. To marhala da ta zo bayan wannan ita ce marhala ta at-tasnif. Ita ce marhala da aka tattara hadisan, aka kuma sannafa su, aka wato raba su
Ma'ana aji aji.
Aji aji, yawwa. Misali hadisan tsarki a ware su a babi ɗaya, hadisan sallah a babi ɗaya. To a wannan ya faru ne a ƙarni na biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana rayuwar lokacin tabi'ai kenan?
Yawwa, a'a, atba'ut tabi'in, waɗanda suka zo bayan tabi'ai, irin su Imam Malik kenan, da waɗanda suka yi rayuwa a zamanin su. To a wannan lokaci an samu nau'uka na wallafe-wallafe da dama. Daga cikin nau'ukan da aka wallafa a wannan lokaci su ne littattafan da ake kiransu al-musannafat, kamar irin su al-musannaf na al-Imam Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani kenan, wanda galibi irin waɗannan littattafan ana haɗa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganun sahabbai a cikin su.
A haɗe.
A haɗe, yawwa. Waɗannan su ne musannafat. Daga ciki kuma akwai aljawami, kamar irin su aljami na Sufyan Thauri da aljami na Waki ibn Jarrah ar-Ru'asi.
Da sauransu.
Shi ma wannan nau'i ne mai zaman kanshi.
Yawa, shi ma wannan nau'i ne, shi ma akan tattara.
Shi kuma me bambancin shi da musannaf ɗin?
Yawa, bambancin shi shine shi su jawami sukan tattara babuka daban-daban na ilimi. Misali a ce abin da ya shafi ibadat, harkan ibadodi, abin da ya shafi wato mu'amaloli na yau da kullum kamar cinikayya kenan da sauransu, abin da ya shafi yawa yaƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'amuran da suka gudana a zamanin shi.
Duk sai a rarraba su. Zamani.
Yawa, duk su jawami suna tattara irin waɗannan abubuwan a ciki.
Waɗannan abubuwan.
Yawa, sannan sai nau'i na gaba su ne almuwatta'at, littattafan da ake kiransu almuwatta'at, kamar irin Muwatta kenan na al-Imam Malik, wanda ta shahara a wuraren mu sosai.
Imam Malik,
Yawa, da kuma irin Muwatta na al-Imam Ibn Abi Dhi'b, shi ma ya wallafa littafi mai wannan sunan.
Mai wannan sunan.
Yawa, shi ma kuma yana kama da sunan waɗanda suka zo bayan wannan lokacin, domin bayan wannan karnin an sake samun sababbin nau'uka na wallafe-wallafe, wanda a lokacin ne aka fara abin nan masanid, kamar irin su musnadin Imamu Ahmad da irin su sunan arba'a na su al-Imam Abu Dawud, su Tirmidhi da su Ibnu Majah da su al-Imam Nasa'i.
Na gane.
Kaga waɗannan ana kiransu as-sunan saboda me? Sun tattara hadisai, sun wato tsara su a babuka na fiqihu.
To shi Muwatta me bambancin shi da jawami' da kuma musannaf?
Yawwa, to bambancin Muwatta da musannaf shine shi Muwatta ya fi kama da sunan, domin shi ma an sannafa shi ne ko kuma an rubuta shi a irin tsarin abin nan sunan. Sai dai kusan babban dalilin da yasa aka sa mishi suna Muwatta, kamar yadda ya zo a tarihin wallafa Muwatta na Imam Malik, cewa ya sauƙaƙe shi ta yadda mutane za su iya fahimta, domin al-Muwatta shine kamar abin da mutane kowa zai iya takawa ya hau, ma'ana yana da sauƙi.
Littattafan. Yana da sauƙi.
Shine ma'anan al-Muwatta. Saboda haka Muwatta yana dan kama da littattafan sunan wanda aka wallafa su a babi na wato abin nan na fiqihu. Sannan daga cikin nau'ukan da suka bayyana bayan wannan lokacin akwai nau'uka irin su al-mustakhrajat, wanda suka zo daga baya kenan. Su ma nau'i ne na wallafe-wallafe wanda malami zai zo ya ɗauki hadisan misali da wani malami ya rawaito kamar al-Imam al-Bukhari, sai ya rawaito irin waɗannan hadisan amma ta wata hanyar, ba ta hanyar da shi mai littafin ya rawaito. Su ake kira al-mustakhrajat da irin su al-mustadrakat da sauransu. Waɗannan nau'uka ne suna da yawa, in aka ce za a bayanin su, su ma suna buƙatar zama na musamman.
Kuma ma ilimin ya ɗan so ya zurfi haka kaɗan.
Gaskiya ne.
Amma
hatta na bambance bambancen da yake tsakani yana ɗan buƙatar lokaci sosai domin a
Amma dai abin ya ɗan fito haka kaɗan, musamman shi bambancin da ka faɗa dangane da musannafa da kuma aljawami ga kuma Muwatta, wanda su ne yan farko-farkon, ko ba haka bane? So kaga ai tunda sun ɗan fito, ba laifi ko da nan gaba ne ko mu tambayi ma Nasiru ko zai mana ishara akan wasu daga cikin misali wallafe-wallafe da aka yi ko wasu wanda suka shahara cikin malamai da yin ta'alifi a cikin ilimin hadisi. Na'am.
Kamar yadda aka yi magana akan cewa an samu nau'o'i na rubuce-rubuce a wannan ɓangare na ilimin hadisi, to lalle akwai malaman da suka fi wanda su ne za a ce gwaraza a wannan babin, wanda su ne sahun farko-farko na wannan aikin na rubuta hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan tsari na marhalatu tasnif, marhala ta ƙarshe kenan. Shi yasa a nan akwai buƙatar faɗakarwa cewa akan ji malamai suna cewa farkon wanda ya rubuta hadisi shine al-Imamu Zuhuri. Ma'ana abin da ake nufi farko ana magana akan marhala ta tadwin, tattara hadisan a ce za a tattara a wuri ɗaya, ba ana nufin kafin Imamu Zuhuri babu wasu da suka rubuta ba, domin mun ji tun daga sahabbai har wanda suka biyo baya da an rubuta.
Duk sun yi musharaka.
Haka daga cikin waɗanda suka shahara da rubutu, domin a wancan zamanin garuruwa ake da su manya na ilimi.
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauki garin Makka, garin Makka malaman da suke, malamin da ya shahara wanda shi ne ya rubutu a wannan zamanin shahararre shine al-Imam Abdulmalik Ibnu Abdulaziz, wanda aka fi sani da Ibnu Jurayj, wanda al-Imam Ibnu Jurayj yana cikin malamai waɗanda suna da littafi sun rubuta shi a wancan zamanin. Muka kalli cewa ya rasu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shekara 150.
Shekara 100.
Shekara 150 bayan hijira. Da haka za ka samu lokaci ne wanda yake na farko-farko a wancan zamanin.
Haka idan muka ɗauki garin Madina, za mu ga cewa akwai Imamu Malik, wanda ya rasu bayan hijira da shekara 179, wanda ga Muwatta nan ya rubuta ta, kowa yana ganin abin da yake ciki. Haka Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhi'ib da malam ya ishara a kan shi, shi ma ya rubuta Muwatta, yana da Muwatta ta Ibn Abi Dhi'ib.
Shi ma dan Madina ne?
Shi ma dan daga cikin malaman Madina.
Madina, na'am.
Wanda shi ya rasu bayan hijira da shekara 158, ya riga ma Imamu Malik rasuwa.
Kenan ya riga shi ma wataƙila ta'alifin kenan ko?
Haka, ya riga shi wallafa littafin Muwatta, domin kafin Imam Malik ya rubuta Muwatta akwai Muwatta'at.
Gaskiya ne.
Wanda shi yasa har ake ce ma Imamu Malik lokacin da yake rubuta Muwatta cewa ga Muwatta'at na an rubuta da yawa, ya za ka zo kai kuma ka sake rubutawa? Ya ce ya faɗi ibarar nan, magana shi shahararriya, to abin da aka yi dan Allah shi zai tabbata. Haka idan muka ɗauki a garin Madinan dai akwai al'imam Muhammadu bin Ishaq, sahibu sira, wanda shi ma yana da rubuce-rubuce a wancan zamanin, wanda ya rasu bayan hijira da shekara 151, shi ma ya riga Imamu Malik rasuwa. Sannan idan muka koma muka ga garin Basra, garin Basra shi ma gari ne na ilimi a wancan tun a wancan zamanin, wanda a cikin malaman da suka yi wallafa-wallafa a hadisi a wannan garin akwai al'imam Sa'id ibn Abi Aruba.
Ma'ana Basra da muka sani a Iraki yanzu?
Eh, Basra ta Iraki.
Ta ƙasan Iraki.
Eh, haka. Da haka Imam Sa'id ibn Abi Aruba shi ma ya yi rubutu tun a wancan zamanin, wanda ya rasu bayan hijira da shekara 153, wanda shi ma ya riga Imamu Malik rasuwa. Haka a dai garin Basra akwai Imamu Shu'ba ibn al-Hajjaj, amirul mu'minin fil hadith. Haka shi ma ya yi rubutu, ya rasu bayan hijira da shekara 160. Da haka garin Basra shi ma yana da malaman shi wanda sun yi rubutu. Idan muka koma
Dangane da mu mun san Muwatta Malik, amma wancan Muwatta na Ibn Abi Dhi'ib ban sani ba ko malam ya taba ganin shi da shi da Ibn Aruba ko wanda kai magana a Basra.
Muwatta ta Imamu Malik ta Ibn Abi Dhi'ib ta kusan an daɗe saboda ba a samu wasu da suka yi mata hidima ta fitarwa ba, amma ba daɗewa sosai kamar na ga an yi ta haƙiƙinta, an fitar da wannan Muwatta ɗin ta Ibn Abi Dhi'ib. Haka sauran littattafan sauran malamai, wasu zaka samu akwai su, waɗansu kuma babu su, ba a samu makhtutin ba, amma malamai sun nassanta cewa wane ya rubuta littafi kaza, wataƙila kuma littafin ba a same shi ba. Haka idan muka koma garin Kufa, wanda shi ma yana cikin garuruwa na ilimi a wancan zamanin, akwai sa al-Imam Sufyan ibn Sa'id Thauri, wanda malami ne shi ma babba daga cikin malamai na hadisi, ya rasu bayan hijira da shekara 161, wanda shi ma ya yi rubutu a wancan lokacin. Haka Imam Waqi' ibn al-Jarrah, wanda shi ma yana da jami'a a wancan zamanin, ya rasu bayan hijira da shekara 197, wanda shi ya zamanto ya rasu bayan Imamu Malik kenan. Haka garin Misra. Garin Misr shi ma yana da malaman shi waɗanda sun yi rubuce-rubuce a ciki. Akwai al'imam Laith ibn Sa'ad al-Fahmi al-Misri, wanda shi ma ya rasu bayan hijira da shekara 175.
Kusa da Malik kenan.
Kusa da Imamu Malik, domin yana cikin wanda za a danganta su da cewa suna ƙarƙashin wannan zamanin gaba ɗaya. Haka Imam Abdullahi ibn Wahab al-Misri, shi ma Abdullahi ibn Wahab ya rasu bayan hijira da shekara 197, wanda shi ma yana da rubutu a wancan zamanin. Hakan ka ɗauki Khurasan, Khurasan ita ma ta yi tashenta, ta yi zamanin da take gari ne na ilimi wanda ake tashi a tafi neman ilimin hadisi a cikinta. Haka akwai malamai a cikinta kamar su Abdullahi ibn Mubarak, wanda Imam Abdullahi ibn Mubarak shi ma ya yi rubuce-rubuce, wanda malami ne wanda yake shahararre, malami mai ibada, mai ilimi, wanda tarihin shi abu ne wanda yake sananne, wanda ɗalibi zai iya ɗaukan darussa masu yawa.
Shi ne aka ce ya haɗa abubuwa da yawa, banda ilimi yana da arziki da kuma
ga wadata, ga jihadi, ga ibada, ga zuhudu, duk wani nau'i na kamar yadda da malamai suke cewa Ba wani nau'i na alkhairi face za ka sami Ibn Mubarak yana da wani nasibi a cikin wannan ɓangaren.
alkhairi.
Masha Allah.
Shi ma ya rasu bayan hijira da shekara 181.
Har yanzu dai malam muna nan a 100 da 200 ba har yanzu.
100 da 'yan kai, shi ne. Haka.
Gaskiya ne.
Sai idan muka shiga Yaman, Yaman ma ta fitar da manya-manyan gwarazan malamai na ilimin sunna kamar su al'imamu Ma'amar ibn Rashid. Da shi ma Imamu Ma'amar ibn Rashid yana da littafi wanda yake a wannan babi na ɓangaren hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana da jami' wanda shi ma littafi ne wanda yake an buga shi kuma yana nan a cikin littattafan hadisi. Ya rasu bayan hijira da shekara 153. Haka kuma a Yaman ɗin akwai al'imamu Abdulrazzaq As-San'ani, wanda shi ma ya rubuta al-Musannaf, yana da littafi al-Musannaf wanda aka fi sani da Musannaf Abdulrazzaq.
Musannaf Abdurrazzaq.
Da haka shi kuma ya rasu bayan hijira da shekara 211. Idan za mu iya cewa a ciki shine kawai ya tsallake wannan haddin na 100 da 'yan kai a cikinsu.
tsallake 100 da
Haka a taƙaice idan muka lura, waɗannan su ne garuruwan.
Shi ma mutumin Yaman ɗin ne shi?
Shi ma mutumin Yaman ne, yana Sana'a a Yaman.
Ƙwarai da gaske.
Da haka waɗannan a taƙaice su ne malaman da suka yi rubutu a garuruwa daban-daban na ilimi a zamaninsu, wanda ya nuna irin kulawa da tabi'ai da atba'u tabi'in suka ba sunnar manzon Allah.
Ban sani ba ko Malam, kana ganin idan aka ce za a ainihin faɗaɗa bayani akan rubuce-rubucen da malamai suka yi, kana tsammanin kamar wani magana ne mai tsawo sosai? In ba don haka ba da sai in ce mu yanzu mun san su Bukhari, mun san su Muslim, su Tirmizi, kaga ai su ma kamar sun yi rubutu kuma ban mu ji su ba. Ban sani ba ko malam da ya takaita mana labarin ne saboda shekara da na ga kamar ka
Haka a taƙaice za mu iya cewa wannan kaman wanda za mu iya cewa a waɗannan garuruwan su ne farkon waɗanda suka fara yin rubutu a wannan yankin.
Kenan wasu sun biyo bayan su.
Sosai an samu malamai da dama sun ci gaba da rubuce-rubuce akan sunna har zuwa lokaci na baya-bayan nan. Ana samun malamai wanda suka yi wannan aikin, amma a waɗannan garuruwan da muka lissafa za mu iya cewa waɗannan su ne farkon waɗanda suka yi rubutu na wannan babin na marhalatu tasnif a cikin waɗannan garuruwa.
Waɗannan su ne farkon wanda
Kuma malam, in baka manta ba, ai malam ya yi ishara waɗannan malaman yawancinsu sun zo ne a ƙarni na biyu, amma su waɗanda ka kawo kamar su al-Imam Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi, su sun raye ne a ƙarni na uku bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi
Ma'ana yanzu an takaita mana bayanin akan wani ƙarni guda ɗaya kenan.
akan ƙarni na biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarni na biyu. In Allah ya in Allah ya bamu iko, lura da cewa ga lokacinmu ya abun nan, nan gaba wataƙila malamai za su taimaka mana da bayani dangane da su karnin da suka bi karni na biyu, saboda labari akan hadisan manzon Allah da wallafe-wallafen da aka yi gaskiya akwai daɗin ji. Kaga yanzu a takaitaccen lokaci mun ji labarin yaushe aka fara, kuma su waye suka fara, kuma muna sa ran har wa'innan littattafai da muka sani muke karantawa, gashi yanzu an faɗa mana Muwatta. Da mun ɗauka Muwatta irin mai abin nan, mai saurare ko mai jin sunan Muwatta sai ya tsammanin wani sabon littafi ne na kwanan nan, ashe tsohon labari ne wajen shekara 179 ko kamar yadda malam ya bayani, Imam Malik ya rasuwan shi Imam Malik. So za mu takaita a nan. Da ƙarshe za mu kwaɗaitar da masu kallonmu da masu bibiyanmu a wannan shiri su ci gaba da bibiyanmu domin su ji ƙarashen bayanai dangane da wannan halka ko kuma wannan shiri mai mahimmanci wanda yake tattaunawa akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe ba za mu manta ba, za mu miƙa godiyanmu zuwa ga abokan aikina da ni da ke magana Abdulmajid Muhammad Umar da malamanmu. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.